Good morning, afternoon, and evening from wherever you are watching me on the face of this planet. I greet you all in the name of my Lord Jesus Christ. I remain your sister Hannatu in this channel, Jesus, the only true God, the only way of salvation. Now, in my several video responding to that Adawa, the Awa man in northern Nigeria, mostly in Hausa, I did about five videos, six videos now, and somebody responded on the video in particular, the video that I explained the reason for having Bibles which are 66 books of the Holy Bible, and our brethren, the Catholics, are using that the one with 73 books, and the Ethiopian Christians, the Orthodox, are using 82 Bible with 82 books. And I have explained that every one of those books is the issue of Old Testament. The New Testament books, 27 books for every Christian, which is our foundation. The New Testament is the foundation of the Christian faith, is the same 27 books. And I explained the period where heaven was silenced for about 400 years. Nobody is hearing about, God was not sending prophets, but Jewish writers have been writing about everything happening to them, everything happening to the Jewish nation for 400 years. So some of those books, the Catholic fathers have added, seven of them, and they came up with Bible with 73 books. And the fathers of faith in Ethiopia added additional nine. So you have from 73 to 82, and they came up with 82 books. It doesn't change Christian faith. Christianity remained the same. It did not divide Christians. We are still with every Christian in the world. He's amazed that why every Christian in the world believes that Jesus Christ is the only way of salvation, and Jesus Christ is God. Jesus Christ is the Son of God. So that is by the way. I've been answering him in Hausa. So the person that is this, you can see it. He said the writing is in Hausa. He said, "Mu Kur'ani ɗaya, naku ya sha bamban, me yasa bai zama ɗaya ba?" He's asking that they have only one Quran. They don't have different Quran or different books. And I want to answer him in Hausa. So jama'a, ina mana maraba da zuwa wannan wuri, kuma na sake dawowa zan ci gaba. Cikin comment section inda na yi bayani, Adam Asha kana challenging Kiristoci masu littattafai mai littafi 66, akwai kuma wani da 'yan uwan Catholic suke amfani da shi, littafi 77, littattafai 77, akwai kuma na Ethiopian Bible, littattafai 82. Na riga na yi bayani. So a wannan bidiyo da na yi bayani, na faɗi tsakankanin, na ce duk batun Tsohon Alkawari ake. Yahudawa suna da tarihi Tsohon Alkawari, amma Sabon Alkawari duka littattafan Littafi Mai Tsarki na Kiristoci, Sabon Alkawari wanda shine tushen bangaskiyar mu Kiristoci, littattafai 27 ne, ba su canza ba. Wannan kuma an yi zamani inda ba annabawa, ba a ji murya annabi ba tun daga Annabi Malakai sai zuwa Annabi Yahaya Mai Baptisma. So wannan tsakankani, in muka buɗe littafi muka ga shafi bayan Annabi Malakai, za mu ga sarari ne shafi kafin a ce Sabon Alkawari. Wannan sararin ana ma'anar shekaru 400 ne, ba wai kawai an sa takarda ba ne, ba a san abin da za a yi da takarda ba. Yana da ma'ana ga masu riƙe da littattafai, masu littattafai 66 na Littafi Mai Tsarki. So tunda marubutan nan Yahudawa sun yi rubutu, rubutu, rubutu game da al'amuran da suka yi ta faruwa shekarun nan 400, to iyayen bangaskiya na Katolika sun zaɓi guda bakwai a cikinsu sun haɗa daga 66 ya koma 73. Iyayen bangaskiya na Ecclesia Ethiopia sun zaɓi guda Ƙari bisa kan na Catholic guda tara sun haɗa ya zama 82. Amma bai canza Kiristanci ba, bai canza bangaskiyar Kirista ba, bai hana mu musan dukan Yesu Almasihu Ubangiji ne. Yesu Almasihu shine kaɗai hanyar ceto. Muna gaya maka Adam Ashaka da duka iri-irinku cewa ba wata hanya. Ko me ka tara a duniyan nan, ko me kake takama a da shi a duniyan nan, kai ne yau ba kai ne gobe ba, kana mutuwa Yesu nan dai shi zaka iske, shine mai shar'anta kowa. Sai ka je ka gaya mashi yadda baka yadda ba cewa shi Allah ne, tunda mai shar'anta kowa Allah ne da kansa, kuma Yesu Almasihu ne. So sai wani ya comment section yana cewa mu Kur'ani ɗaya ɗaya ne, ɗaya ne, bai rubuta ba sosai, ɗaya ne, gashi nan dai ku karanta, kuna karanta naku ya sha bamban, me yasa bai zama ɗaya ba? Dalilin kafa wa'annan hotuna da kuka ga na kafe, saboda ina so in maida mashi ansa ne. Yau ai mu gara mu Kiristoci mu mun san dalilai da yasa, kamar yadda na yi bayani, littattafan Littafi Mai Tsarki 66 da na 73 da na 82. Kuma muna alfahari da haka. Ba wani abin ɓoye-ɓoye cikin Littafi Mai Tsarki, ba wani sirri da ake nema a ɓoye kada mutane su sani su bar Kiristanci. Amma ina so da kai da duk wa'anda, duk in wanda ke jin Turanci, wannan matar Balarabiya ce, 'yar Toki, diyar limami ne, manya-manyan limamai na duniya. Diyarsa ce da ya tura Ingila shekaru da dama ta yi karatu, da ta haɗu da Almasihu ta gane hanyar ceto. Bayan ta karanci, kun dai san ɗiyar lima, ta karanci Musulunci. Ka je YouTube ka buga sunanta, ko ma a TikTok ɗin ne ka buga sunanta, Hatun Tash, Hatun, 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 Tash, Tash. Ka sha kallo. An fito da Kur'anai, akwai wani an fito da Kur'anai, ga Kur'anai nan rubutun Larabci da Larabci ɗai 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 har guda bakwai wa'anda ba su yarda da juna ba, sun bambanta. Ga wani nan kuma an sake samuwa Kur'anai rubutun Larabci, ba wanda aka fassara da Turanci ba, da Larabci guda 26 wanda dukkansu sun sha bamban da juna. Akwai bidiyon da ta ce mutanen da suka manya-manyan limamai masu riƙe da masallaci wa'anda suka bar Musulunci suka komo Kiristanci sama da 200, ɗaya bayan ɗaya da ta je ta same su har masallaci, ta tafi da littattafai Kur'ani guda biyar daban-daban su bincika su gani, dukansu sun sha bamban. Amma wannan littafin shi aka nuna muku cewa musamman ku musulman Arewa an fi kowa cutar da ku. Ku fannin ilimin an baku a baya, ilimin boko an baku a baya, ilimin addinin ma an baku a baya. Ka je ka bincike da kyau. Kur'anai nawa ne a duniya rubutun Larabci da suka sha daban-daban? Na Najeriya ya sha daban, na Pakistan ya sha daban, na Iran ya sha daban, na ga su nan dai. Kai ne za ka zo ka ce mana wai wani Kur'anin ku ɗaya ne tak? Ka je ka yi bincike malam, je ka yi bincike. Ko ya kake da suna, je ka yi bincike, je ka yi bincike. A ƙarshe, Yesu Almasihu nan dai wanda kuke ta ƙi shi ne kaɗai hanyar ceto, shi ne kaɗai, shi ne kaɗai hanyar ceto, shi ne ɗan rago na Allah, layya guda ɗaya tak da ta ɗauke zunubin mutane, hadaya ɗaya tak, zubar da jinin ɗan rago na Allah Yesu Almasihu da ya ɗauke zunuban mutane. Ban gaskiya cikin Almasihu, ka karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai ceto, shine kaɗai hanyar mafita. Duk wani kame-kame bai hana ka ka mutu ka shiga wuta ta har abada sai ka karɓi Yesu Almasihu. Jama'a, a taya na a sharing ya kai duk inda ya kamata ya kai. Sai na sake dawowa hanyar ku. ‘Yar uwarku Hannatu, a huta lafiya. Bye.